إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, شر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد, جماعة السلام عليكم. Yau Laraba 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1447 daidai, wace a iya cewa ta zo daidai da 11 ga watan 3 Maris, miladiya 2026. A yau za insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an al-Azim a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince and Princess Estate da yake tsakiyar garin Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dacewa. Idan ba manta ba, muna karanta suratul Nisa kuma mun kai aya ta 37. Mun ji Allah tabaraka ta'ala a aya ta 36 ƙarshen ta ya ce Allah inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, sai ce alladina, wato su ne waɗanda yabkhaluna. Allah baya son masu rowa. Allah tabaraka ta'ala kai ya ce inna Allah la yuhibbu man kulla inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya ƙaunar wanda ya kasance mai fankama, mai alfahari. Kamar mun ce Allah su wane ne waɗannan, sai ce alladina yabkhaluna, su ne wanda suke rowa, wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma suke umartar mutane ne su ba su bayar ba kuma suna hana wasu bayarwa, su ba su taimaka ba suna hana wasu taimakawa, su ba su ciyar ba suna hana wasu ciyarwa. Wa ya'muruna nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, kuma suna ɓoye falalar da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu, suna jingina wannan falalar ga wasu abubuwa, ce iliminsu ko ƙwarewarsu ko dacewarsu ko sun gada ne ko kaza ko dalilai. Allah tabaraka ta'ala ce yayi wa kafirai tanadin azaba ta wulakanci da kaskanci. Allah ya raba mu da wulakanci. Sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na'am, Allah ce wallazina, kuma dai su ne dai waɗanda yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu amma ri'a annas, don riya, don nuna mutane su ma fa masu yi ne. Kar ku ga fa ba mu ciyar da masu azumi ba, mu ma fa muna yi. So in abin da za su yi a gaban mutane ne a gani a ce a hajiya lalle kina yi, ko a Alhaji lalle kana yi, to sai ya yi. In ko ba a gani ba zai yi ba. In ba a gani ba zai yi ba, saboda shi yana son sunan shi ya shahara, ya ɗaukaka. To yake duk aikin alherin da mutum zai yi, duk aikin lada da mutum zai yi, amma ba zai yi ba sai in a gaban mutane, to ana kiran wannan riya. Waɗanda suke 'yan siyasa sun fi kowa riya. Za ku ga sun ɗauko masu kyamara ko 'yan jaridu ko kuma nasu kyamarorin, Su riƙa ɗaukan mutane suna ba su don riya, don riya, ba wai don aji tarihi ba, record keeping, a don riya, domin suna son su yaɗa mutane su gani, ya zama viral cewa ai Alhaji mai kyauta ne, ai dibi mutane wajen kusan 500, duk shi kaɗai ya ba su buhunan shinkafa da ainihin gero da siga da waye-waye. Don riya. Idan mutum yana yin haka don riya, bai da lada. Mutum yana iya don ya aji tarihi ko kuma ya koyar da mutane, karantarwa. Idan mutum yana yi don karantarwa, tarihin ma ya zai yi don saboda 'yan baya ne, ‘ya'ya da jikoki su ɗauko salo ko hanyar babansu ko kakansu. Amma in yana yi don riya ne, to bai da lada. To irinsu ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala yake cewa Allah baya ƙaunar duk mai fankama, mai alfahari. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minuna billahi, ba su yi imani da Allah ba, domin idan sun yarda da Allah ba za su yi riya ba. Idan sun yarda da Allah ba za su hana mutane alkhairi ba. Su ba su yi ba kuma suna hana mutane. Wala bil yawmil akhir, kuma ba su yi imani da ranar kiyama ba. Domin idan sun yarda akwai kiyama ana ba da lada, to na farko dai za su tsere rigegeniya tsakaninsu da mutane don su aikata alkhairin nan saboda su samu ladar kiyama. Na biyu kuma ba za su zamanto manna'un lil khairi ba, masu hana alkhairi. An fahimci wannan? Domin kai umarni da ayi alkhairi, duk wanda ya alkhairin nan zai samu lada, kuma kai ma za ka samu wannan ladar. Man sanna sunnatan hasanatan fil Islami kana lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Haka manzo Allah yake cewa duk wanda ya raya wata sunna mai kyau a cikin musulunci yana da ladar raya sunnar da duk wanda ya koyi da shi har tashi alqiyama. To wanda ya yarda da kiyama ba zai hana alkhairi ba, raya alherin ma zai yi. Shi sa Allah tabaraka ta'ala ya ce irin waɗannan ba su imani da Allah ba, ba su imani da kuma ranar kiyama ba. Wa man yakunu shaytanu lahu qarinan, duk wanda ya bari shaytan ya zama shine abokin tafiyar shi, abokin shawarar shi. Wato shi shaytan yana hana mutane, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, yana wa mutane umarni da alfasha, amma aikin alkhairi sai ta nuna maka za ka kashe kuɗinka, yanzu zai ragu kuɗinka kaza, zakka in kai zakka dukiyarka raguwa za ta, haka zai ta nuna maka. Idan mutum ya yarda shaiɗan shine abokin shawararsa, shine Allah ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, duk wanda abokinsa, ma'ana abokin shawararsa ya zama shaiɗan, fasa'a qarina, to tir da wannan ko aboki. Duk wacce ba za ta gaya miki ta shirya da ke akan alkhairi ba, to tir da ita. Gara ma ki zamanto baki da kawa ko ɗaya akan kina da kawar da ba za ta yi umarce ki da alkhairi ba. Kullum za ta riƙa nuna miki cewa ai su wance ma da kika yi musu ai ba su gode ba. Da ke ba godiya suke ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ai ba neman godiya kuke ba, duk aikin alkhairi da za ku yi. In an gode shikenan fa biha wa ni'ma, amma in ba gode ba wannan kar ya rage muku karsashi wajen yin aikin alkhairi. Mutum yana yi don me? Don ya samu aljanna. Yana yi don me? Don ya tsira daga azabar wuta. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm. Allah kuma ya karɓi addu'arsu, ya tsere da su daga sharrin wannan yini na kiyama. Saboda me? Ciyar da abinci, ayyukan alkhairi da nufin Allah ya ba mu lada, da ikhlas, babu riya. To sakamakon wannan shine Allah ya tsirar da ku daga azaba da kuke jin tsoro ranar kiyama. Allah ka tsirar da mu duka. Sai Allah yake cewa wa ma za alaihi.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma za alaihim, to me zai cutar da su, me zai dame su? Ma'ana babu wani abin da zai cutar da su. Law amanu billahi wal yawmil akhir, da sun imani da Allah da ranar kiyama. Duk wanda zai aiki, yayi aiki don Allah. In Allah tabaraka ta'ala ya so, sai ya hada mashi alkhairin duniya da kuma lahira. Abin da yake nema dan a duniyar sai ya samu, kuma ga shi dama ya kyautata niyyar shi, sai kuma a bashi lahira. Amma idan ya ɗauki ɓangare ɗaya ce shi duniya kawai, to ya rusa lahira, kuma duniyar ba lale ba ne ta samu duka. An fahimci wannan? Wanda yake neman duniya, Allah tabaraka ta'ala ce nu'tihi minha, sai mu bashi daga ciki, ba lale ba ne duka. Saboda haka nan mutane su kyautata niyyarsu. In suka kyautata niyya, Allah tabaraka ta'ala sai ya ba su lahira, kuma ya hada musu da duniya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah tabaraka ta'ala ce wa ma za alaihim, ba abin da zai cutar da su, law amanu billahi wal yawmil akhir, da sun yi imani da Allah tsantsar imani da ranar kiyama, wa anfaqu, kuma suka ciyar, mimma, daga cikin, ba fa duka ba. Idan mutum yana da 100,000, ba a ca aka yi ba da 100,000 duka ba. A'a, a cikin 100,000 ko 5,000 mutum ya bayar, ko 10,000, ko sama da haka, ko ƙasa da haka, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya so ka bayar da niyyar kasa neman lada a wurin Allah, to Allah tabaraka ta'ala zai baka, zai baka. Kuma in kai ɗan siyasa ne kana son shahara, kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya saka shahara. Kai ikhlas. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma su ciyar daga cikin abin da Allah ne ya azurta su. Arzikin ma asali na Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ashe riko aka baku, jira aka baku, gadi aka baku. Sai Allah ya yarda ku ciyar daga cikin dukiyar, kuma ku samu aljanna. Shi ya baku dukiyar asalata, kuma ya ce in kuka ɗebi kaɗan kuka ba wasu, zai ba ku lada ya shigar da ku aljanna. Domin kuka rasa? Me kuka rasa? In kun ƙi, Allah zai ƙwace dukiyarsa ya ba wani wanda zai ciyar da bayansa. To da arziki a gidan wasu ba gara a gidanka ba, a gidan na kuma ba gara aljihunka ba. To an sa maka aljihunka aka ce to amma in kana son arziki ya dawwama, to ga yadda za ka yi, ka ciyar, ka riƙa kulawa da bayan Allah. To sai kuma ka ƙi. To idan Allah ya ƙwace dukiyar ya ba wani ko ya ba wata, ai kuma daidai ne. Wa kana Allahu bihim alima. Allah tabaraka ta'ala yana sane da halin da kowannen sa yake ciki, zai ba kowa sakamako daidai gwargwadon aikinsa, daidai gwargwadon niyyarsa. Idan aikin yayi daidai da abin da Allah yake so yake ba da lada a kan shi, sai ya baka. Idan bai yi ba, shikenan gwargwadon yadda ya nesa da aikin da Allah yake so ya yarda da shi, gwargwadon ladarka. Idan niyyar mutum tana da kyau, tsantsar niyya ce mai kyau, ikhlasi, zai samu lada gwargwadon yawan ikhlasinsa. In ko babu ikhlasi, sai ya rasa lada. Allah ya san duka wannan, ya san daidai abin da zai ba kowa. Sai ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Na'am.
وماذا إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, lallai shi Allah kawai, la yuzlimu mithqala dharra, baya zalunci, baya zalunci ko da ƙwayar zarra. Allah baya zalunta bayinsa duniya da lahira. Sai ma dai tausayin mu yake ji, sai ma dai ƙara mana lada yake daga cikin ayyukanmu.
Don saboda kar mu samu matsala ranar kiyama. Allah ya san ya halice mu da rauni, shi sa sai ya tanadi kuma hanyoyin da zai yi mana gafara, ya mana rahama. Allah ka gafarta mana. A cikin hadisul qudsi Allah yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina yin zalunci, waj'altuhu bainakum muharrama, na sanya kuma zalunci tsakaninku ya ku bayina haram, fala tazalamu, kar ku riƙa zalunta juna. Shi Allah ya haramta wa kansa ganin daman shi cewar ba zai zalunci ba, domin zalunci kaskanci, azzalimi makaskanci ne. Shi kuma Allah tabaraka ta'ala ba a jingina mashi duk wata sifa da kaskanci. To shi sa baya za ashe akwai abin da Allah tabaraka ta'ala baya yi, ya fi ƙarfin yin haka. Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙarfin yin zalunci. Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙarfin ya riƙe ɗa, a ce yau gashi da ɗa, ya fi ƙarfin ya riƙe mata. Allah tabaraka ta'ala ba shi da mata, ba shi da ainihin ɗa, baya zalunci. An fahimci wannan? Ashe akwai abubuwa da Allah baya yi saboda me? Ya fi ƙarfinsu. So a ce duk wani abin da Allah ba zai iya yin shi ba, to babu shi, kamar yadda arna suke cewa. Wannan magana tasu ba daidai ba ce. What God cannot do does not exist, haka suke cewa. Wai duk wani abin da Allah ba zai iya yin shi, to babu shi ne kawai. Ma'ana Allah zai iya yin komai. Ha, akwai abin da Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙarfin yi shi. Ko kuma magana ta biyu ce wai with God all things are possible. Wai komai komai zai iya yiwuwa in dai game da Allah. Allah zai iya yin komai. Akwai abin da Allah baya yi saboda ya fi ƙarfin yin haka. An fahimci wannan? Allah ya fi ƙarfin ya zalunci, saboda haka nan baya zalunci. Sai dai yana iya barin azzalimi ya zalunce ka don saboda mai kankare maka zunubinka ko ya ɗaukaka darajarka, shi kuma a kama shi da laifi. Shi sa za ga zalunci ga yanan ko'ina. Zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna, zalunci, ha'inci sun yi yawa a saman doron ƙasa da kuma teku da ko'ina a duniya saboda ayyukan da mutane suke aikatawa da hannuwansu. Amma Allah tabaraka ta'ala yana ɗanɗana mana kaɗan daga cikin azabar laifin don saboda mu hankalta, hankali ya dawo jikinmu, mu koma mu tuba wa Allah, mu daina. Akwai wannan, Allah yana iya ƙyale azzalumai su yi zalunci saboda ya kama su. Amma shi Allah shi baya zalunci. To ba a jingina zalunci ko sharri ga Allah tabaraka ta'ala. Zala yana cewa wa sharru laysa ilayk, ba a jingina maka sharri ya Allah. An fahimci wannan? Amma kuma sharri yana iya samun mutum, mugun abu na iya samun mutum. Mu mutane ta wajenmu mu sharri ne, amma ta wajen Allah jarabawa ce, don ya kankare mana zunubanmu ko ya ɗaukaka darajarmu. Shi baya sharri. An fahimci wannan? Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko da ƙwayar zarra, ƙwayar komayya, ƙwayar da bacinta ƙanƙanci, babu wani abin da ya kai ta kuma ƙanƙanta. To ko wannan Allah tabaraka ta'ala baya zalunta mutane duniya da lahira. Yana cewa cikin a kiyama, yana cewa wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko da khardal ƙwayar komayya ce, mutum yayi aikin alkhairi, ranar kiyama zai ga a bar shi kuma za ta yi tasiri akan mizani ranar kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki alkhairi, ko mi kankanta alkhairin, Zai ga abin shi kuma zai amfane shi ranar kiyama. Hakan nan ma wanda ya sharri, komi kankantar sharrin, Allah ka raba mu da sharri, wannan ma zai ga sharrinsa ranar kiyama kuma zai tasiri. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah yake cewa cikin hadisul qudsi, ayyukanku ne fa nake tara muku. Faman wajada khairan, wanda duk ya ga alkhairi, falyahmidillah, to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ko ya ga wani abu, ba ma sai an kira sharrin ba, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Kada sha ni tunda na ga hajiya wance tana mun wani gani gani, tunda na ga kaza kaza, ni na san dama ba za a bani ba, ni ba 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 ba. Fala talumanna illa nafsak, kar mutum ya zargi kowa sai kansa. Ma'ana look inwards, ka duba ka ga wani laifi kai, wani kuskure kai wa Allah, kaza ya same ka, sai ka tuba ka gyara. Ba wai ka ƙi duba laifinka ba, kuskurenka ba, kana zargin wani. Wannan halin shaiɗan ne, halin shaiɗan da aka kore su shi da abin nan annabin Allah Adam, aka kore su daga gidan aljanna, sai yana zargin Adam, ya ce wannan wanda dalilin shi ne aka kore shi daga gidan aljanna, wallahi sai ya batar da zurriyar shi gaba ɗaya sai dai kaɗan. Shi ko Adamu da Nana Hawwa'u sai su kala suka ce rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Har mun yi laifi saboda an ce kar mu ci ɗiyan itaciyar nan, mun ci. Ba su ce ai Allah shaiɗan ne ya zuga mu, ai shine yau da mu. Ba dai kun yi kuskure ba, to ku tuba. Amma ya za ka yi ka tsaya ka yi nazari ka ga ya aka yi ne muka shiga wannan yanayi. Eh, ai mun zaɓi gwamnatin da ba ta dace ba, gwamnatin da ba ta kishin mu, mun zaɓi kaza, mun zaɓi, to ya za mu yi mu gyara? A zaɓe na gaba sai mu gyara. Haka ne ko? Sai mutum ya duba inwards, ya duba mene, wani laifi ya yi, wani kuskure ya yi, sai ya gyara, shikenan an wuce wajen. Amma muka fara cewa ai su wani su wani ne, ai su kaza kaza kaza, shikenan babu ranar da za mu gyara. Wannan hanyar Iblis ce, ya ta zargin Adamu, ya ta ainihin cewa sai ya batar da Adamu, sai ya batar da zuriyar Adamu, sai ya kaza kaza. Su ko ba ce ai Iblis din da muka kama shi sai mun murƙushe shi, sai suka duba su ga a a a a akwai abin da suka yi na kuskure, menene shi? Fa asa Adamu rabbahu fagawa. Ashe Adamu yayi kuskure ne, shi sa ya samu kanshi halin da yake ciki. Sai duba me ya kuskuren, a kaza ne, to bari mu tuba. Sai suka tuba. Allah da kanshi ya gaya musu kalmomin da za su yi addu'a ya yafe musu. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi. Kun ga fataba alaihi, sai Allah ya yafe mishi. Saboda me? Ya tsaya ya nazari ciki, menene laifin shi, menene kuskuren shi, to Allah ka yafe mu. Sai ya yafe mishi. Amma ta ce ai ni mai gida na lura ma baka kaunata kaza kaza ba ba ba, a'a tsaya. Shin ki nazari tsakaninki da mahallicinki Allah, akwai wani abu da kika yi ko kike yi wanda shi sa kullum ake samun matsala tsakaninki da mai gida, menene shi? Bari in gyara. Abin da ya kamata ki yi, ba ki ce ai ni tun na lura ai kishiyar nan tawa, ai kaza, ai makwabciyar nan, ni na ga kafin kishiyarki ko makwabciyarki ta shiga tsakaninku da mai gida, ɗaya kuke? To me ya faru a yanzu? To a duba sai a gyara. Haka musulmi yake. Kar ku ɗauki menene hali na Annabi Adamu, kar ku ɗauki hali na Iblis. Shi Iblis kullum zargin mutane yake, zargin wasu, shi baya laifi. Shi kuwa Annabi Adamu tunani yake a kan shi cewa ina ne na bar hanya, ina ne na kauce, ina ne na kuskure, bari in koma in gyara. An fahimci wannan? Haka ya kamata. Saboda haka nan mu kiyaye ya jama'a. Allah tabaraka ta'ala yake cewa Wa in tusibhu wa in taku hasanatan, idan aiki alkhairi ne ko ƙwaya ɗaya ne, yudha'ifha, Allah sai ninninka ladar, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, dalilin wannan sai lada mai yawa ta taru. An fahimci wannan? Misali, idan mutum ya ciyar da dukiyar shi fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, kamar sali habba, to za a ɗauki wannan aikin da ka yi kamar yadda Allah ya buga misalin ƙwayar hatsi, ambatat sab'a sanabila, da ka shuka sai ta tsiro da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Ƙwaya ɗaya ce fa, amma ta haifi ƙwaya 700. Ku duba fa, ashe Allah yana ninninka lada ga wanda ya so. Mafi karanci a ninka maka sau 10. Man ja'a bil hasan falu ashru amsalha, sau 10, daga nan sau 700, daga nan kuma ila ad'afan kathira, fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathira, ninki ba ninki ba ninki ba ninki. Allah tabaraka ta'ala yana iya ba mutum haka. Allah ka ninninka mana ladan azumin mu, Allah ka ninninka mana ladan karatuttukan mu, Allah ka ninninka mana ladar tsayuwar dararen mu, Allah ka ninninka mana ladar ciyar da masu azumi da muke. Amin. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa yu'ti min ladun ajran azima fa kaifa.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء سبيلا.
Allah tabaraka ta'ala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Wato ka tuna lokacin da za mu zo da ga kowace al'umma za ta zo da mai shaidarta. Yau mu nad'u kulla unasin kulla imamin ko kulla unasin bi imamihim. Ranar da za mu zo da kowace al'umma da ainihin annabinta, annabinta zai ce ya isar da saƙo, su kuma al'ummomin kafirai sai su ce bai isar ba, suna neman su ƙaryata shi, suna neman su sa shi cikin tsaka mai wuya. Sai Allah ce wane ne zai shaidar ka kai? Sai ce al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda me? Mu mun karanta a cikin alƙur'anin cewar waɗannan al'ummomin duka Allah ya aika musu da ainihin manzanni. Wa ila Madina akhahum shu'aiban, wa ila kaza, wa ila kaza, duk kuma duk magana da Allah ya faɗa cikin alƙur'ani gaske ce, qauluhul haqq. Saboda haka mu ne za mu yi shaidar al'ummomi annabawan da suka gabata. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa kuma waji'na bika ala ha'ula'i shahida, kai kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka zo kai shaidar waɗannan al'umma. Mu kuma manzo Allah sai ce ya isar da sako. A huɗu shi ta bankwana, huɗu shi ta hajin bankwana, yana tambayar mu cewa shin ya isar da sako? Sai mu ce ka isar da sako. Duk sa da muka ce haka sai ya daga hannun shi ya sama ya ce Allahumma fashhad, yana nuna al'umma. Qad ballagta risala wa adaita al-amana wa tarakna ala al-mahjati al-bayda layluha ka nahariha. Ka isar da sako, ka riƙe amana, ka bar mu akan hanya fara kar, daranta da rananta duk haske ne. Duk lokacin da muka faɗa sai ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida, Allah ka shaida. Tun a nan duniya manzo Allah ya shaida, ya kafa shaida. Hakan nan a lahira. Allah ka tashe mu a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ranar kiyama. Sai Allah ya ce
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah tabaraka ta'ala ce yawma idhin, a wannan ranar ne, ranar kiyama kenan, yawaddu alladhina kafaru, Kafirai za su yi gurin, za su so a ce sun zama ƙasa. Wa asawar rasul, don sun saba manzo. Kafirai waɗanda suka kafirce suka saba wa manzon nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su yi gurin lautu sawwa bihimul ardu, da ƙasa za ta level da su. Idan suka ga an yi wa dabbobi hisabi, manzo Allah yana cewa da a ce dabba mai ƙaho za ta soki mara ƙaho a nan duniya, to ranar kiyama sai an mata ramuwa. Sai Allah ya sa ma wannan ta yi ƙaho, ita ma ta rama. Daga nan kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ku kasance turbaya. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. To kafiri zai ce kai cin shi dama shi ma dai a maishe shi turbayan nan kawai, kar a sa shi a wuta. Amma ya makara, ai dole ya shiga wuta, kuma ya shiga zai dawwama. Allah ka raba mu da wuta. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa a wannan yinin, yawma idin yawaddu alladhina kafaru, kun ga kafirai waɗanda suka yi kafirci wa asawur rasul kuma suka saba ma wannan manzon, za su yi gurin lautu sawwa bihimul ardu, ƙasa ta lebul da su, su zamanto ƙasa su ɓace. Amma Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba su isa kuma su ɓoye wa Allah gaskiyar labari ba. Za su so su yi ƙarya, ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi suna tunanin ko za a basu. Daga nan sai a rufe bakin su, wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum, a ranar sai hannuwansu da kafafunsu su ne za su yi magana, don bakin yanzu ƙarya yake, ba yadda za a yi su ɓoye gaskiyar labari. Hannu zai ce shi da shi aka yi kaza, kafa za ta ce da ita aka yi kaza, kaza kaza zai ce da shi aka yi kaza, duka ba abin da zai ɓoye. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Sai su ce mu hatta fatar jikin su sai ta yi magana, ce ya kuke kafa shaida akan mu kaza kaza, su ce Allah da yake baiwa komi bakin magana shi ya ba mu bakin magana a kiyama. Mutum ya gaskiya, ya riƙa kirda don gaskiya, ya zama mai gaskiya, ya mutu yana gaskiya, ya huta. Ƙarya da kwane-kwane ba ɗabi'ar musulmin kirki ba ce. Allah tabaraka ta'ala ce ba za su iya ɓoye wani gaskiyar labari ga Allah tabaraka ta'ala. In harshen su bai faɗi ba sai a rufe harshen, fatar jikinsu da gaɓuɓɓansu sai su su faɗi. Allah muke roƙo ya datar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce mai
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai mu karkada kunnen mu ji umarni ne ko hani. Sai Allah ce la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah. To hani kenan, kar ku kusanci sallah, wato kowace sallah, an gane ko? Kar ku yi ta wa antum sukara, a halin kuna cikin maye.
Kuna cikin maye. Wannan ɗaya daga cikin ayoyin da suke hani ga shan giya ke. Wannan mataki na farko ne, kar ku yi sallah lokacin kuna maye, wato sai ta sake ku. An fahimci wannan? Da farko ba haramta shan giya ba kai tsaye, sai da aka bi matakai. Kar ku kusanci sallah kuna maye, sai ya zamanto kenan tsakanin azahar zuwa la'asar, tunda ba tsawon lokaci, ba za su iya shan giya ba. Tsakanin la'asar zuwa magariba ba tsawon lokaci, ba za su iya shan giya ba. Tsakanin magariba zuwa isha'i ba tsawon lokaci, ba za su iya shan giya ba. So galibi sai dai tsakanin isha'i zuwa subahi, dare kenan, shine wasu za su sha giya. Wasu kuma da safe, da sassafe kafin azahar. An takura musu kenan, da koyaushe shan giya suke. Da ka san mota yadda ba ta motsi sai da giya ko, to haka wasu suke. To Allah tabaraka ta'ala sai ya fara cewa kar ku kusanci giya a halin, a kar ku kusanci sallah a halin kuna cikin maye, kun sha giya. Kafin a haramta giya ke, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu. Ayat da ta haramta musu shan giya gaba ɗaya ke, da caca da kibiyoyin tsafi da kaza duk da giya haramun ne, ko bari. Sai sabai suka bari. Domin kafin nan sai Allah ya ce wannan, kar ku kusanci sallah a halin kuna cikin maye. An ce wani sahabi, ‘yan uwan shi sun kawo mashi ziyara, sahabbai, aka ci abinci, aka ɗan kawo kayan barasa aka sha. Daga nan aka tashi za a yi sallah, sai ta rikirkita Qur'ani. Sai Allah tabaraka ta'ala ce kar ku riƙa yin haka. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wala ya rikita Qur'ani, ya ku kafirai, zan bauta ma abin da kuke bauta kuma haba. Sai Allah ce saboda al-khamru ma khamara al-aql, duk abin da yake lulluɓe ƙwaƙwalwa ana kiransa al-khamr, giya. Giya ba sai lalle wannan ruwa da ta burkutu ko ta kwalba, ko da shaƙan hayaƙi da hayaƙin zai sa shi maye, ana kiransa giya a shari'ar musulunci. Hakan nan da zai zoƙa ko ya dandaka garin wani abu ya shaƙa, ko ya jiƙa wani abu ya sha, in dai zai sa shi maye, to ana kiran wannan abin giya. An fahimci wannan? So kar mutum, akwai waɗanda su allura suke, ba taɓa ganin ta je ta sai giya ko kaza ba ta sha, amma kuma kullum a maye take. Wasu allura suke, wasu kuma suna shan magani ne na mura, sai su siya su ta sha, sai kuma su riƙa maye. Ba za ku ji warin giya a jikinsu ba, amma suna maye. Duka sunan wannan giya. Kar ku sha giya ku zo ku ce za ku yi sallah, an hana. Wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke cewa. Domin idan mutum bai san me yake cewa ba, da iyawa zai tafi yana sai nemi gafarar ubangijinsa, amma kuma sai je yana neman azaba. Da iyawa zai na so ya ce Allah ka gafarta mu, kwakwalwar da lulluɓe take, sai ya ce Allah ya masa azaba. Wani ne wai an bashi zikirin Allahumma yassir wala tu'assir, talauci ya masa yawa, Allah ka sauƙaƙa kada ka ƙuntata. Can sai harshen shi ya koma ya juye yana cewa Allahumma assir wala tuyassir, Allah ka ƙuntata kar ka yassare. Mutum ya je yana neman rahamar Ubangiji kuma ya faɗi azaba. Saboda haka na sai kun san abin da kuke. Shi sa ita addu'a ake son mutum ya yi ta da harshen da ya san me yake cewa. Wancan shi rashin sanin larabci ne, ba giya ya sha ba. Yana cewa Allahumma assir wala tuyassir, dan bai san me yake cewa, sai da wani ya taba shi ce kai kana fa cewa kaza kenan, bai ce subhanallahi, ai shi bai sani ba. To ku yi addu'a da yaran ku. Amma idan mutum ya iya larabci, ya san me yake faɗi da larabci din, to an fi son mutum ya yi da larabci. Allah tabaraka ta'ala yake cewa hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban, kuma Kar ku kusanci sallah kuna da janaba. Janaba, idan ainihin ma'aurata suka kusanci juna sun yi janaba, sai sun yi wanka kamar yadda za mu ji, ko alwala ko taimama. Amma ba za su yi sallah ba sai sun kauda janabar, ko kuma su yi mafarki su ga sun jiƙa wandonsu, ko namiji ne ko mace ce. Don wata daga cikin mata manzo Allah take cewa, ya Rasulullah, ashe mace tana mani? Sai ce, to ya ake ɗa yake kama da ita in ba haka ba? Ashe ita ma tana yin mani. To idan haka ta faru, lallai sai kun yi wanka kafin za ku yi sallah. La taqrabu salata wa antum junuban, a halin kuna ainihin janaba, illa, sai Allah ya istithna, ya togace, ce sai dai kawai abiri sabilin, wanda zai ƙetare hanya, wato wanda zai wuce, wato masallaci ya shiga don ya je ya ɗauko wani abu, to ko da yana da janaba babu komai. Ko kuma ya zauna don ya wani zikiri ko wani abun da yake ba sallah ba, wannan babu komai. Abiri sabilin kenan. A wani ƙauli kuma aka ce kar ya zauna a masallaci, bambancin mazahib. Amma malamai suna cewa matasa suna kwana a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma bisa ga al'ada, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam, matasa in suna tasowa a daidai lokacin suna yawan yin mafarki. Abin da bai halatta ba kawai shine idan za su yi sallah dole sai su yi wanka, don bai halatta ba su yi sallah da janaba da nassin wannan Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala ce illa abiri sabil hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. An gane ko? Sai kun yi wanka. Allah tabaraka ta'ala yake cewa, yana magana akan mata da suke jinin al'ada, yake cewa kar a kusance su, wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Kar ku kusanci mata har sai sun yi tsarki. Idan suka tsarkaka, idan har sai sun tsarkaka kai, idan suka yi tsarki, to kuna iya kusanta su ta hanyar da Allah ya muku umarni. Malamai suke cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'na. Tunda aka ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, sai sun tsarkaka. Fa idza tatahharna, to wannan tsarkin daban yake da wancan. Ma'ana idan al'adar su ta ɗauke, to sai sun yi tsarki. Menene tsarki a nan? Wanka ana kiransa tsarki. Sai sun yi wanka kafin mazajen su za su kusance su. Ko kuma mafi karanci su yi alwala irin alwalar da ake sallah, ko su yi taimama idan babu ruwa. Don in mutum zai kwanta yana da janaba, ana son sai ya yi wanka kafin ya yi barci, saboda mala'ikun rahama su samu su kusance shi, su ainihin ba shi kariya. Idan bai iya yin wanka ba, to kar ya kwanta barci sai ya yi alwala irin alwalar sallah. In bai iya yin alwalar sallah ba, so sai ya taimama, ɗayan uku na duka tsarki. So kar ya zamanto ma'aurata sun kusanci juna kawai sai su yi ta bacci ha ha kamar gawawwaki. A'a, sai sun yi wanka za su yi barci, ko kuma sai sun yi alwala irin alwalar sallah za su yi barci, ko kuma su yi taimama irin taimamar da ake in za a yi sallah. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in kuntum marda, in ko kuna cikin halin rashin lafiya ne, aw ala safarin, ko kuma matafiya ne ku, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗayan ku ya zaga ban ɗaki yayi bayan gida, an gane ko, ko kuma ma yayi fitsari, yana buƙatar sai ya sake alwala kenan, to ba zai sallah ba sai ya sake alwala. Aw lamastumun nisa, ko kuma kun shafi mata. Anan lamasa, malamai suna cewa taɓa abu da hannu. So akan wannan waɗanda suka fassara lamastum, idan mutum yana da alwala sai ya taɓa mace baliga, alwalar shi ta warware. Sai dai suna cewa idan ya samu jin daɗi, ƙarin da suka yi kenan, saboda wasu hadisai ana ƙoƙarin a kauce kar a yi karo da su.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Nana Aisha takan miƙe kafarta a alƙiblar shi, in ya zo zai sujada sai ya tattaro kafafunta ya kauda su sai ya sujada. Tace in ya tashi yana tsaye yana sallah sai ta ƙara miƙe kafafunta. To idan taɓa mace kawai na warware alwala, to manzo Allah da sai ya je na sallah. Taɓa mutum ya taɓa matar shi ko mata ta taɓa mijinta don tana da alwala, wannan baya warware alwala akan magana mafi inganci. An fahimci wannan? Hakan nan Nana Aisha takan ce yakan sumbance ta, yakan sumbanci wata daga cikin matan shi yana da alwala, kuma ya shiga masallaci ya je wa maza jam'i limanci. Almajiranta suka ce, wace ce wannan ya uwar mu'minai? Sai ta sunkuyar da kai ta yi murmushi. Kowa ya san amsa ke. To ashe wannan taba mace ko mace ta taba mijinta don ta yi alwala, magana mafi inganci ba ta warware alwala. Allah tabaraka ta'ala yake cewa, aw lamastumun nisa falam tajidu ma'a. To in kun yi ɗaya daga cikin waɗannan, ashe Allah masa anan Ibn Abbasin ya fassara da cewar ana nufin kusanci, miji ya kusanci matarsa, kwanciyar aure. Kwanciyar aure, idan kun kwanta da iyalan mace da mijinta, to ba za su yi sallah ba sai sun yi wanka. An fahimci wannan? Shine ma'anar sai sun yi wanka. To amma in kuna halin rashin lafiya ba za ku iya taɓa ruwa ba, ko kuma kuna matafiya ba ku samu ruwa ba, ko ɗayanku ya tsuguna, ko gashi nan dai abubuwan da Allah tabaraka ta'ala yake cewa, sai ya ce to falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, to ku nemi sa'idan, bagire, wuri tayyiban, mai kyau, mai tsarki, sai ku taɓa. Famsahu bi wujuhikum, ku shafa fuskarku, wa aidikum, da hannuwanku, tafukan hannuwanku. Inna Allah kana afuwan ghafura, domin shi Allah mai yafiya ne kuma mai gafara ne. Ba ce ko mutuwa za ku yi sai kun yi wankan, kar ku yi haka. In dai kuka san cewar akwai matsala, mutum ya wanka da ruwan nan za a samu problem, to ba sai ya yi wanka da ruwa ba, sai ya taimama, sai ya sallah. Ya taimama take? Mutum ya taɓa ainihin ƙasa ko wani waje dai mai kyau daga ainihin ƙasa, ba wanda aka sana'anta ba, ba kamar irin kafet ɗin nan namu mu buga ba, ƙasa dai ko wani abu da ya tsiro daga ƙasa, kamar yadda malaman fiqh suke cewa. Sai a mutum ya karkaɗe tafin hannunsa haka, ta iya yiwuwa akwai wani abu da ya ta'allaka a ciki, sai ya shafa ainihin fuskarsa da kuma tafukan hannunsa, shikenan. Ita fuska tun daga matsaran gashin kai na goshi zuwa ƙasar haɓa, daga kuma wannan kunnen zuwa wannan kunnen, fuska kenan. Haka mutum zai shafa duka. Tafin hannu kuma haka zai shafa. Ba ca aka yi wai a hure ba, fu, wannan babu wannan hadisi bai inganta akan haka ba. Ɗaya kenan. Ba ce kuma a shafa har zuwa gwiwan hannu ba, hadisi bai inganta ba akan wannan. Abin da ya inganta shine abin da na nuna muku. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Ashe taimama ba ta da wahala ya jama'a. Taimama ba ta da wahala. Daga yau dukkan ku za ku iya yin taimama. Kun dai ji taimama ba sai don za a yi sallah kawai ake yin ta ba, ko barci mutum zai yi yana da janaba, to lalle ya yi alwala in bai iya yin wanka ba, ko kuma ya yi taimama. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Za mu tashi aya ta 44 insha Allah ta'ala a darasinmu na gaba. Idan akwai tambayoyi muna iya amsa abin da ya sawwaka, in kuma babu shi kenan Allah ya kai mu. Bani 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 bani. Karka yi wannan. Assalamu alaikum. Za mu iya riƙe Alƙur'ani ko na waya muna bin liman a sallar tahajjud? Za ku iya. Na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, takan sa yaron gidanta wanda zai mata limancin sallar dare ya riƙe Ƙur'ani. Kawai inda malamai suka ɗan Sha bamban shine, to mu yanzu muna buƙatar mu riƙe Ƙur'ani. Shi liman dai in dai bai haddace Ƙur'ani ba zai iya riƙewa, amma mamu fa wasu sai su ce saboda kar su yi barci, kuma wani haka ne, wani kuma saboda in liman ya yi kuskure ana iya tada shi. A taƙaice dai abu ne halacci, babu wanda ya hana wannan. An fahimci wannan insha Allah. Amma idan mutum ya haddace Alƙur'ani kuma yana jin yana bin kamar ana masa tilawar haddasa ne, to zai fi kyau a ce bai riƙe Ƙur'anin ba, ya sa hannuwansa a ƙirji yana bin liman da ƙwaƙwalwarsa, wannan shi ya fi. Wannan ta yi rubutu da fensir, yake cewa na filolin rawatib yake cewa in mutum an kira sallah zai iya yi ko kamar mu mata da muke gida ba bin jam'i za mu yi, ba bin jam'i za mu yi ba, za ku iya yi rawatib, wato nafilfilin da suke bin ko bayan, kafin ko bayan sallar farilla. An fahimci wannan? Manzala yana cewa wanda ya salla 12 ta nafila a yini, Allah zai gina masa gida a aljanna. Malamai suka tsuntsunto suka harhaɗa suka ce raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, sai raka'a biyu bayan magariba. Nawa kenan? Takwas. Raka'a biyu bayan isha'i, 10, sai rakata alfajiri guda biyu ɗin nan kafin sallar subahi. To idan mutum ya riƙe wannan yana yi, to Allah tabaraka ta'ala zai gina masa gida a aljanna. Amma ana yin nafila kafin sallar la'asar. Manzo Allah yana cewa rahimallahu mri'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya ji kan bawan da yake yin sallar nafila raka'a huɗu kafin la'asar. An fahimci wannan? Kuma hadisi ya tabbata manzo Allah yana cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Ku yi sallah kafin sallar magariba, ku yi nafila ke. Ku yi nafila kafin magariba, amma ga wanda yake so, wato ba tilas ba ce, ba kuma azzama ta ba. Yaushe ne wannan ban rubutun bai fito ba. Lokacin yin raka'atul fajri, to daidai yaushe ne daidai lokacin yin raka'atul fajri? In ya wuce za a iya ramawa bayan sallar asuba. Lokacin sallar raka'atul fajri, idan ladan ya kira sallah, kiran sallah na biyu, ba kiran sallah na ɗaya ba. Kiran sallah na ɗaya Bilal yake kira lokacin da ake sahur. Kiran sallah na biyu Abdullahi ibn Ummi Maktum yake kira bayan alfijir ya fito. Duk da yake a yanzu za ku ga su kansu ainihin ladanai ɗin suna saba ma ƙa'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar su a kanta. Ladan sai tashi raraka kiran sallah ƙarfe 4, wai kiran sallah farko, wani ma huɗu saura, wa ya sa shi? Ana kiran sallah lokacin cin abincin sahur. An fahimci wannan? Domin lokaci yana canzawa, wani lokaci ƙarfe 4 da wani yan kaza za ga lokacin ake cin abinci. So daidai lokacin, domin Allah ya ce Bilalu yana kiran sallah ne a don ya tsaida mai nafila kuma ya tashi mai barci ya ci abincin sahur in zai azumi. So daidai lokacin sahur ake kiran sallar farko. Kar a kira sallah ƙarfe 4 kuma a halin sai wajen 5:30 za a yi sahur. Awa 1:30, a kai ya yi yawa. Sai a bari sai wajen biyar da wani abu, minti 5, minti 10 ko minti 15, sai a yi kiran sallar farko. Kaga an tashi mutum sai ya ci abincin sahur ɗinsa minti 5 da minti 15. Abdullahi ibn Ummi Maktumin shi kuma baya kiran sallah sai ainihin an ce asbahta asbahta, kai gari zai waye, gari zai waye, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari.
Ma'ana ba wai yadda kalanda take cewa alfijir zai fito ƙarfe 5 da minti 30, to daidai lokacin sai a fara raraka kiran sallah. Wannan ma kuskure ne, rashin fahimtar hadisi. Ai sai an dan ƙara minti 2, minti 3 ko 5 kafin sai a yi kiran sallah. Ma'anan asbahta asbahta ke. Very good. Idan mai kiran sallah na biyu ya kira sallah, to sai mu tashi sai mu yi raka'a biyu nafila, raka'atai alfajr. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma kuskuren da muke yi yanzu, sai mu ce wai ai ana iya rama ta. Eh, ana iya rama ta. Wani ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya tashi yana yin nafila bayan an yi sallar farilla, sai manzon Allah sai ya tuhume shi, ya ce ali subhi arba'an, kai sallah asuba ta koma raka huɗu ne? Sai ce a'a ya rasulullah, na makara ne, ban yi su ba, shine yanzu nake yin su. Ashe idan mutum ya makara ba ɗabi'a shi bace, ba halin shi ba ne, kullum sai yayi sallar subahi zai raka ta alfajiri, to wannan daban. Amma idan mutum shekaran jiya waccan aka yi sai da aka yi sallar asubahi ya tashi raka ta alfajiri, shekaran jiya sai da aka yi sallar asubahi ya tashi raka ta alfajiri, jiya sai da aka yi sallar asuba ya tashi raka ta alfajiri, yau ma sai da aka yi, wannan ya mai da shi ɗabi'a. Manzo Allah ya kyamaci wannan, makaruhi ne, kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne a riƙa yin sallar raka'atul fajr bayan sallar subahi. Sai dai in mutum makara yayi kawai, kuma wannan ba kullum ne zaka makara. So a ustazai musamman su suke wannan kuskuren, sai su ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi, saboda haka nan su ma za su riƙa yi. Haba Ustaz, ka ji a cikin hadisin manzo Allah ya tuhume shi, sannan sai ya ce ai ga uzurin shi, sai ya ƙyale shi. To kai uzurinka kenan kai ma Ustaz. Makaruhi ne mutum yayi Wisal, yayi azumi biyu, uku, huɗu a jere, ba cin abinci ba shan ruwa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ka hana mu yin Wisal, amma kai kana yi. Sai ce inni lastu ka hay'atikum, irin yadda Allah ya kera jikina ba irin kiran jikinku ba ne. Ni ina yin barci, Ubangiji na yana bani ƙarfin wanda ya ci wanda ya sha. Da suka matsa sai ya ce to wanda ya ce zai yi lalle Wisal, to yi zuwa lokacin sahur. Ma'ana rana ta faɗi, mutum bai ci komai bai sha komai ba har zuwa lokacin sahur. Kun gani, ashe manzo Allah ya kyamace su yi haka. So makaruhi ne da abin da manzo Allah ya kyamace shi, ko da kuwa an yi ya nuna amman kyamar shi, to makaruhi ne. Saboda hakan nan yin sallar rak'atai alfajiri ala dawam kullum kullum bayan sallar subahi, wannan kuskure. Tambaya ta ƙarshe insha Allah, za mu iya na amsa wannan tambayar. Masha Allah, subhanakallahumma.